To fa, wani sirri na sauya wato jam'iyyar NNPP da Kwankwaso ya so ya yi, wanda Abba Gida Gida bai sani ba, wanda abin yanzu ya harzuƙa wasu daga ciki, ya fito fili. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Tuni dai aka fara yawo da wani audio wanda idan kuna biye da mu za mu sa muku wannan audio, inda aka jiyo muryar wato Madugu Uban Tafiya, inda yake magana akan cewa wato an jiyo wani audio wanda yake magana akan cewa wato tsakanin sirri da sirri sai mai sirri ne ya san sirri. Wannan dai audio da aka fara yawo da shi a yanzu, an fara yawo da wannan babban audio ne wanda wato aka ji muryar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan dai audio ana ganin cewa babban ƙalubale ne musamman ma ga Madugu Uban Tafiya. Tuni dai aka fara zargin wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tun daga jam'iyyarsa ta NNPP, inda suke zargin cewa ya zauna da wato Ahmad Bola Tinubu, wato shugaban ƙasar Najeriya na yanzu, inda aka fara zarge-zargen kan cewa wato yana nema ne ya saida jam'iyya. Tuni dai wasu suka fara zarge-zarge, inda aka fara da ɗauko mataki akan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda tuni wato jam'iyyarsa ta NNPP ta ɗauki mataki a kan shi. Wannan dai mataki da aka ɗauka akan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, an ɗauki matakin ne ba don komai ba sai don ganin cewa wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zauna da wato shugaban ƙasar Najeriya, wato Ahmad Bola Tinubu, wanda hakan bai yi ma wasu daga ciki daɗi ba, wanda tuni aka fara zargin wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da yunƙurin saida wasu daga cikin jam'iyya. Wannan dai kalamai da aka riƙa faɗi akan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ana ganin cewa akwai babban ƙalubale da kuma kurakurai da wato Madugu Uban Tafiya yake gabatarwa idan aka yi duba da irin zaman da suka yi da wato Ahmad Bola Tinubu. Tuni ake ganin cewa akwai kuskure. Tuni dai jam'iyyar ta bashi hutu wato na wata 6, inda ake magana cewa ta dakatar da shi ne na tsawon wata 6, wanda kuma mace ce da ciki, ba a san abin da za ta haihuwa ba. Madugu dai Uban Tafiya ya ci gaba da samun ƙalubale, musamman ma idan aka yi duba da irin yadda wato ta faru da shi a Kano. Madugu Uban Tafiya dai bai da inda yake takama da shi sama da wato inda aka haife shi, wato jihar Kano, inda tuni suka samu wato nasarar zama wato nasarar lashe zaɓe, inda Abba Kabir Yusuf, wato yaron shi, wanda shi ne ya samu nasarar lashe zaɓen gwamna da aka gabatar, wanda hakan ya ba shi dama a matsayinsa na wato ɗan gari, wanda ya ba shi damar zama wato gwamnan jihar Kano. Tuni dai ake ganin cewa Madugu Uban Tafiya tabbas siyasar shi ta sauya salo, to amma sai dai ana ganin cewa babban ƙalubalen da ya ɗauko wato Madugu, ko kuma wanda yake faruwa da Madugu a yanzu, shine irin wa'innan matsaloli da yake ta fuskanta tun bayan da ya samu nasarar lashe zaɓe. Tuni dai aka ci gaba da adawa, musamman ma mai zafi a ɓangaren jam'iyyar NNPP da APC. Wannan dai na ɗaya daga cikin abin da ya sa ake ganin cewa lallai akwai kurakurai masu tarin yawa, musamman ma akan Madugu Uban Tafiya, domin kuwa wasu na ganin cewa ba su san gaban shi ba balle bayan shi, wasu kuma na kallon cewa wato yana yi ma Abba Kabir Yusuf ne ingiza mai kan turuwa, domin kuwa bai kamata a ce yana tuntsira sa yana gabatar da abubuwan da ya san ba hanya ba ce mai ɓullewa. Tuni shi yasa ake ganin cewa Madugun tabbas akwai abubuwan da ya kamata a ce ya sauya salo a kan shi. Tuni dai aka yi ta Allah wadai lokacin da aka fara rusau, musamman ma a Kano. Wasu suke ganin cewa abin da ya sa Abba Kabir Yusuf ya gabatar bai dace ba, wanda kuma wasu gani suke yi dama ai tun farko ya riga ya ce ga ƙudurinsa tun lokacin da yake gabatar da kamfe, wanda wasu ke ganin cewa dan ya yi wannan abun ba wani abu ba ne idan aka yi duba da tun farko dama ya yi jawabi akan wannan. Sai dai kuma wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba su yadda da shari'ar da aka gabatar a wannan mako da ya wuce ba, inda suke cewa dole ne za su yi appeal, wanda tuni ba su yi wata wata ƙasa a gwiwa ba, suka je suka yi appeal domin ɗaukan mataki. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar like a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.
Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku. Muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka, domin kuwa muna jin daɗin irin yadda kuke ba ta gudunmawa. Sai kuma mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri, za ku ji yadda ta kaya.